Waɗansu mutane tara aka jarabci Annabi Salihu da su, waɗansu mafiya. Wa kana fil madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun.
يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Allah ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahatin, a cikin alƙaryar akwai waɗansu mutane tara masharranta. Ka san dama kowane gwamnati akwai irin wannan. Can su Annabi Musa yana da Fir'auna da Hamana da Karuna. To su kuma waɗansu mutane tara ne, yufsiduna fil ardi, Allah ce suna mugun barna a bayan ƙasa, wala yuslihun, ba sa gyara. Duk abu in gyara ne. Yadda kaga muke zaunan nan, akwai wadda a garinku shine babban dilan wiwi a garin, akwai wadda shine babban dilan ƙwaya a garin. Duk abu in barna ne, shi iya abun da ya sani a duniya, hanyoyin da za a bi a shigo da barna cikin al'umma. To Annabi Salihu yana da waɗannan mutane. Saboda haka sai ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillahi, ku barta ta ci a ƙasan Allah, wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta da wani cutarwa, fa ya'khuzakum azabun alim, azaba mai radadi za ta same ku. Kun ji abin da ya gaya musu? Sai ya ƙara ce musu.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا، تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Allahu akbar.
فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ka Alƙur'ani da daɗi. Wadhkuru, ya ce kuma ku tuna, idh ja'alakum khulafa'a min ba'di adin, Allah ya sanya ku mamaya bayan adawa. Ku tuna waɗansu aka halaka, aka kawo ku. Ku tuna wannan. Yana daga cikin abin da ake ɗaukan wa'azi da shi mai girma, yarima, shine tuna waɗanda suka wuce ka. Idan kai ɗan sanda ne, ka je ka zauna, ka duba kwamishinonin 'yan sanda da ka sani wadda suka wuce, inspector general of police da ka sani wadda suka shuɗe. Idan duk mukamin ka, ka tsaya ka kalla, ka dinga ɗaukan izina, ka dinga ɗaukan izina, domin ba kai ne farau ba. Idan ofis ɗinka ne, wani ne ya yi ritaya ya fita ofis. Ka ɗauki izina da zaman da ya yi a ofis ɗin, ka ɗauki izina da rayuwarsa bayan ofis. Wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di adin. Allah ce ku tuna, Allah ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa, bayan adawa, bayan adawa sun shuɗe. Ku dubi yadda suka yi da annabinsu, ku dubi hukuncin da Allah ya yi a kansu. Wa bawwa'akum fil ardi, ku duba dama da Allah ya baku a bayan ƙasa, ya zaunar da ku, ya baku fawa, ya baku iko. Tattakiduna min suhuliha qusuran, kuna benaye a normal bayan ƙasa, shine min suhuliha, normal ƙasa nan inda take. Wa tanhituna aljibala buyuta, duwatsu kuma kuna fere su, su ma kuna gidaje a cikinsu. Idan lokacin sanyi ne, sai a yi amfani da gidajen duwatsu. Idan lokacin zafi ne, sai a yi amfani da waɗannan benaye da aka yi su aka sai ce ku tuna wannan ni'imar, ku tuna wannan ni'imar, ku tuna wannan ni'ima da Allah ya muku. Ai a suratul Shu'ara, daga cikin kalmomin da Annabi Salihu ya musu amfani da shi, ya ce a tutura kuna fi ma hahuna aminin.
أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم.
Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin.
وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين.
Fattaqullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون.
Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya ce a tutura kuna ma fi hauna aminin, Yace kuna tsammanin za a bar ku ne cikin waɗannan ni'imomi da kuke rayuwa a cikinsu a nan cikin aminci tutur? Yace kuna jin haka ne? Yalla koi, kana jin Abuja nan haka za ka yi ta zaman Abuja? Kana jin shi kenan? A tutura kuna fi ma haguna aminin. Yace kuna jin za a bar ku a cikin waɗannan gidaje da ni'imomi da kuke ciki, ku rayu cikin aminci ba matsala? Fi jannatin wa uyun. Yace cikin waɗannan gonaki da maremari da ƙoramai da kuke ciki. Annabi Salihu ya ce kuna jin haka za a ci gaba da rayuwa tutur? Wa zuru'in, da shuke-shukenku, wa naklin tal'uha azim, da kuma nunannun dabinai masu tafshi. Yace kun ɗauka haka za a yi ta ci ana sha ana zaune? Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, kuna karce kuna sassaƙe duwatsu, kuna gidaje wadda kuke nuna ƙwarewa da alfahari akai. Yace atuturakuna fi ma hakuna ami. Yace fattakullaha wa atiyu. Yace ku ji tsoron Allah. To shine ya ce ku tuna baiwa da ni'ima da Allah ya muku duk lokacin da ka samu dama. Yau mun wayi gari, Yarima, a duka waɗannan jihohinmu na arewa, gwaje-gwaje da ake yi wa marasa lafiya, akwai gwajin da a Bauchi ba a yi sai an tafi Kano. Akwai gwajin da a Gombe ba a yi sai an tafi Maiduguri ko an tafi Kano. Akwai gwajin da a Kano ba a yi sai an tafi Kaduna can shekare ko menene. Akwai gwajin mutum ɗaya a cikin jihohin nan zai iya kafa waɗannan injina fi sabilillahi, duk wanda ya samu wannan matsalan amishi. Ku yi amfani da daman ku. Gwaji za a ma mutum haka za a ɗauki ambulance daga jiha zuwa jiha. Shi kaɗai yana da damar wa'annan machines da ake wannan gwaje-gwajen duka ya sa an yi installing ɗinsu a duk jihohin nan, ya bar shi a matsayin waƙafi fi sabilillah. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To ka dinga tuna dama, shine Annabi Salihu yake gaya musu, kun samu dama, ya ce karfa ku ɗauka damar za ta ɗore. In ka samu dama, in ka samu dama, ka yi amfani da dama. Kuma yanzu a ce misali idan gwamna ne a jiha, in gwamna ne a jiha, a ce akwai wani abu da al'ummarsa da yake mulka na gwaji ne a jihar, ba wannan abin gwajin, sai an ɗauki majinyatan jihar an tafi wata jiha a yi, ba disgrace ba ne?
Disgrace. Disgrace. Sosai.
Ba disgrace ba ne? Wannan injin a saye shi bai fi a saya wa ciyamomi mota ba? Bai fi a saya wa sarakuna mota ba? Amma ba disgrace ba ne a jihar ka a ce akwai gwaji na kiwon lafiya sai an tafi wata jiha makwabciyar jihar ka a je a yi, saboda a jihar ka babu? Don Allah kashi ne ko ba kashi ba ne? Kashi.